Karanta ka gama, ka dawo ka sake karantawa ka gama, ka dawo ka sake karantawa ka gama. Balle yanzu ma da muke da hanyoyin waya, sai ka ɗauka a cikin wayanka kai ta sauraro, sai ga kaman ka haddace. Haka nan muka yi ma yara wannan aqidatu tahawiyya. Yara 'yan makaranta, maimakon assembly nan a sa su su ta waƙoƙi, sai muka sa musu littafai mai amfani. Shikenan suka san wannan aqidatu tahawiyya, suka zo kawai su ta rerawa a gida ma su ta yi, sai sun girma sai su san sharhohin abin. Qala al-allamatu hujjatul islam Abu Ja'far Warraq at-Tahawi bi Misr rahimahullah: hadha dhikr bayani aqidati ahlus sunnati wal jamaa ala mazhabi fuqaha al-milla Abi Hanifa an-Nu'man bin Thabit al-Kufi wa Abu Yusuf wa Abu Abdullah Muhammad bin Hassan al-Shaybani. Duk a gama wannan, naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillah inna Allaha wahidun la sharika la. Haka yara suke yi, su ba su ma san wani littafi ba ne, amma dai an ce musu kawai abin nan tahawiyya. Dan haka haka kawai suke yi, sai ya zauna musu a kai saboda yawan maimaici, yawan maimaici. Haka muke sa su a assembly, in sun zo sun yi layi sai su yi wannan, in sun gama su zo kuma su yi wani abu cikin baitocin waƙa na akwai na ha'iya na Ibn Abi Dawud, shi ma si ta rerawa. Da yaro ɗan shekara 3 sai in ci shi yana ta yi shi kaɗai a gida, bai san me yake faɗi ba, amma shi a ganin shi dai waƙa yake yi, amma bakin shi ya saba da haka. Lokacin da ya girma, insha Allah zai ji ya gane menene ake magana kai. To wannan in haddaye maka wuya, to sai ka ɗauki wannan salo, sai ya zamo kawai yawan maimaitawa za ka yi ta yi, kai ta yi, in ji Imamu Sa'adi. Yawan maimaitawan zai taimaka maka. Shine yake cewa falyukarrirhu kasiran hatta yurassikha ma'anihi fi qalbihi, har ma'anar ta zauna a cikin zuciyanka. Thumma takunu baqi kutub alfan katawdi. In ka haddace ƙwara ɗaya kyakkyawa, ko kula da wannan sirrin, zai taimake mu a kowane fanni, ka samu ƙwara ɗaya na farko ya zauna maka. Muna Yaman sun mana wannan usulubin sirrin cewa yanzu idan littafin nahu za ka ɗauka, sai ka ɗauki Muqaddimatul Ajurumiyya, sai ka fahimce shi da kyau ya zauna maka, sai zama duk littafin nahun duniya sai ka alakanta shi da Muqaddimatul Ajurumiyya. Sauran sharhi ne kawai, sharhi suke. الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى، والاسم يعرف. نعم، بنجبا har yayi. To daidai wurin tsayawa, bari mu tsaya. Idan ka ɗauki wannan, shine ma da yake cewa da haka sai ya zamo kattaudihi wa tafsir lizalika al-asl. Duk littafin da zaka yi bayan shi zai zamo sharhi ne da bayanin na farko, sai zamo na farkon shine ya zauna daram, sauran duk sharhohi ne suke ma na farkon da ka riƙe da kyau. Kowane bayani aka yi a fannin, sai ka tuna a wancan littafin a wani wuri za ka sa shi. Ku kula da wannan sirrin. In kuka samu haka, za ku ga karatun kamar a idonku kuna kallon shi ko da yaushe. Ku kama ƙwara ɗaya ƙwara ku riƙe. In tauhidi ne, in Kitabut Tauhid ka riƙa, to dukkanin wani sharhi da za a yi na tauhidi sai ka alakanta shi da Kitabut Tauhid. Amma na farkon fa kai ta maimaita shi, kai ta maimaita shi, kada ka bari ya kubce maka. To ba ima kai wurin wata aya ko wani wuri sai mu tsaya insha Allah, mun kusa. Tafsir zalika al-asl allazi adrakahu wa arafahu, wannan asali da ya samu kuma ya san shi. Falau hafiza talib al-aqidatul wasitiyya, to nan za mu tashi. Da ɗalibi zai san al-aqidatul wasitiyya li Shaykhul Islam wa thalathatu usul, da usul as-salasa, wa kitabut tauhid li Shaykh Muhammad, wa fi fiqh mukhtasar yayi, sai mu tashi a nan. Falau hafiza talib, insha Allah sai mu tashi nan.
Saboda lokaci nan za mu tsaya insha Allah, bayan sallah sai mu ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.